أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka yan uwa, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikin yarda da iko da amincewa na Allah tabaraka ta'ala, yau ma kamar kowane mako a cikin shirinmu mai taken Saɓon Allah Guba Ne, a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV mai taken Sunna Leƙa Gidan Kowa, insha Allah tabaraka ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata. Muna magana, ko in ce shi wannan shiri gaba ɗaya yana magana akan nau'o'i na saɓon Allah tabaraka ta'ala. Mafi girman saɓo cikin nau'uka na saɓo shine haɗa Allah da wani, shirka. Idan ba a manta ba, a darasinmu na baya muna magana dangane da abin da Ibn Qayyim Jauziya yake faɗi cewa wa ma'lumun annahum lam yusawwihim bi rabbil alamin fil khalqi wa rububiyya. Ka sani, na sani, kowa ma ya sani cewa waɗancan bayan Allah da suka samu kansu a wuta tare da allolin da suka bauta musu, suka nuna musu soyayya da mutuntawa da darajawa sama da yadda suka yi wa Allah, ga su yanzu a cikin wuta suna ƙonuwa, ga su yanzu a cikin wuta suna cikin azaba ta kowane ɓangare, kuma gaba ɗayansu masu bautan da waɗanda aka yi bautan za su ce: "Tallahi, mun rantse da Allah, in kunna nafi lafi dalalin mubin, lallai mun kasance cikin bata bayyananne." A wani lokaci? A duniya. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, a yayin da muka haɗa ku da Allah tabaraka ta'ala, muka daidaita ku. To wannan daidaitawan shine shi Ibn Qayyim yake cewa wa ma'lumun annahum lam yusawwihim bi rabbil alamin fil khalqi wa rububiyya. Wannan sanannen abu ne, ba sun haɗa su da Allah ba ne ta ɓangaren cewa sun yi halitta, Allah ya halitta, su ubangiji ne, Allah ubangiji ne. A sun haɗa su ne ta ɓangaren soyayya da girmamawa da ɗaukar haƙƙin Allah na shi ya halitta su ba wanda aka halitta. An gane ko? Wa innama sawwahum fil mahabbati wat ta'zim, illa iyaka sun daidaita su ne ta ɓangaren soyayya wa ta'zim da girmamawa. Wa hadha aidan huwa al-adl al-mazkur fi qawlihi ta'ala, kuma wannan shine da manufa da Allah madaukakin sarki yake faɗi a cikin faɗin sa: thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sa'annan waɗanda suka kafirta sai suka daidaita su da ubangijinsu. Kafaru bi rabbihim ya'dilun, da ubangijinsu suka daidaita su, suka daidaita waɗansu waɗanda ba ainihin Allah ba, suka daidaita su da Allah. To haka abin da kafirai suke kenan, ay ya'diluna bihi ghayrahu fil ibada, suka daidaita wani Allah da Allah wajen ibada, allati hiya al mahabbatu wat ta'zim, wanda shine al mahabba, nuna soyayya, wa ta'zim, da girmamawa. Wa hadha asahhul qawlain, wannan ita ce magana mafi inganci, mafi daidai wajen fassarar wannan aya, wacce take ita ce aya ta 1 a cikin Suratul An'am. An gane ko? Madarijus Salikin ya kawo wannan zance wanda shi Ibn Qayyim al-Jawziya ya faɗi. Faman ahabba makhluqan, duk wanda ya so wani abin halitta, kama yuhibbul khaliqa, kamar yadda yake son wanda ya halitta. Abin halitta shine wanda shi ma halittarsa aka yi. Wanda ya halitta shi ya halicci abin da aka halitta. To duk wanda ya ɗauki wanda aka halitta ya daidaita shi da wanda ya halitta, a lafiyayyen hankali bai yi daidai ba, ko da kuwa babu shari'a, ko da babu aya, babu hadisi. Ka daidaita abin halitta da wanda ya halitta, ba kai daidai ba. Ba nan ba, mahaifinka da mahaifiyarka ka daidaita su da waɗansu da ba su ba ta ɓangaren kyautatawa, ta ɓangaren haƙoƙi, kai ka san kayi kuskure. Duk matsayin mai matsayi ka bar shi a inda Allah maɗaukin sarki ajiye shi, ka kuma fifita wanda Allah maɗaukin sarki ya fifita a kansa. In kai wannan ka zauna lafiya, in kai wannan ka kyauta wa kanka, in kai wannan kaya abin a ce madalla.
Saboda haka, faman ahabba makhluqan kama yuhibbul khaliqa fa huwa mushrikun bih. Duk wanda ya so abin halitta kamar yadda yake son wanda ya halitta, fa huwa mushrikun bihi, to wannan ya haɗa wannan abin halittan da mai halitta a matsayin ya yi shirka, ya shirka da Allah. Saboda haka yan uwa, ku kiyaye wannan. Qad ittakhadha min dunillahi andada yuhibbuhum ka hubbillah. Haƙiƙa sun riƙi wani Allah a matsayin kishiya ga Allah, yuhibbuhum, suna son waɗannan abubuwan da suka riƙa, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Wa in kana maqarran bi anna Allah khaliqahu, tattara cewa kuma suna da tabbaci, sun kuma ikirari cewa Allah tabaraka ta'ala shine ya halicci wannan abin da suka riƙa din, kuma shi ya halicce su, su da suka yi riƙa. Sun yadda, sun aminta, sun gaskata cewa Allah maɗaukakin sarki shi ya halitta, Allah maɗaukakin sarki shi ya halicci wanda suka riƙa a matsayin abin bauta, suka bar wanda ya bauta ya halicci wancan ɗin, kuma suka bar wanda ya halicce su su. ولهذا فرق الله ورسوله بين من أحب مخلوقا لله وبين من أحب مخلوقا مع الله. Da wannan Allah tabaraka ta'ala sai ya bambanta tsakanin wanda ya so wani abin halitta tare da Allah da wanda ya so wani abin halitta saboda abin halitta yana son Allah. An gane ko? Man ahabba makhluqan lillahi, ya so wani abin halitta dan Allah, da wanda ya so wani abin halitta ma'allahi, tare da Allah, akwai bambanci. Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo bambanci dangane da wannan a majalladi na 10, shafi na 265. Ya yi maganganu da yawa, kaɗan daga cikin maganganunsa ya ce: fal'awwal, abu na farko, ya kunu Allah huwa mahabubahu wa ma'budahu. Shi wanda ya so wani abin halitta dan Allah, ya zamo Allah ne abin san shi, Allah ne abin bautansa. Allazi huwa muntahi hubbuhu wa ibadatihi ilaihi, wanda soyayyarsa ta kai makura zuwa ga Allah da bautarsa makura zuwa ga Allah. La yuhibbu ma'ahu gairahu, baya son wani tare da Allah. Lakinnahu, sai dai shi wannan mutumin, lima alima anna Allah yuhibbu anbiya'ahu, saboda ya san Allah na son annabawansa, wa ibadatihi wa ibadihi salihin, Allah na son bayansa na ƙwarai, ahabbahum li ajlihi, sai ya so su saboda suna son Allah. Kenan wanda ya so wani dan Allah, soyayyarsa ga wanda ya so din tana jinginuwa ne ga soyayyar wanda ake son ga Allah. Ya san wanda yake son ya so Allah, ya san wanda yake son ya kiyaye dokokin Allah, sai ya ji yana son shi saboda yana son Allah. Da yana son shi saboda yana son Allah yau, gobe zai bar son Allah, zai ji ya bar son shi saboda yanzu ya bar son Allah. Kenan soyayyarsa ta ta'allaka ne ga soyayyar wanda yake so ga Allah tabaraka ta'ala. Wannan shine man ahabba lillahi, wanda ya so saboda Allah, wanda ya so dan Allah. Ka ga yana son ka, yana ƙaunarka, yana maka hidima saboda kai malamin addini ne, saboda kana karantar da tauhidi, kana karantar da Alkur'ani, kana karantar da hadisai, kana karantar da fiqihu, kana wa'azi al'umma su fita daga cikin duhu zuwa ga haske. Sai ya so ka saboda Allah, ya yi maka hidima, ya daraja ka, ya girmama ka, ya gaya maka maganganu masu daɗi. Ba kai ne mai darajar ba, ba kai ne mai kimar ba, ba kai ne mai matsayin ba, a'a, saboda ya san kai na Allah ne. Amma wanda yake son wani tare da Allah, shi ba haka abin yake ba. Ko mata ce za ka samu cikin dare kana bacci, da ka farka ka ga ta tashi tana sallah. Idan ta gama sallah aka dawo asuba, ta ce maka da Allah, kafin a tafi asuba ta ce da Allah ina son ɗauki azumi, ko tun jiya sai ina son ɗauki azumi gobe Litinin ko gobe Alhamis. Sai ka ji kana ƙara santa saboda cikin dare ibada take, da rana ibada take yi, tana kiyaye dokokin Allah daidai gwargwado. Salihar mata ce, salihar baiwa ce ta Allah. Sai kana son ta saboda tana son Allah. Wannan soyayya ce irin wacce ita Allah yake so, ita manzan Allah ya umarni da a yi ta. Abokinka ne, saboda yana son Allah, yana kiyaye dokokin Allah, yana umarni da abi Allah, sai ka ji kana son shi. Kana kiyaye abin da baya so saboda Soyayyarsa da Allah, kana karɓar shawarwarinsa. Ƙawarki ce, ki ji kina santa saboda baiwar Allah ce, mutum ne kirki ce, ba ta baki mummunan shawari, kuma kullum tana nuna miki Allah. Sai ki ji kina santa saboda me yasa? Saboda tana son Allah. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa man ahabba makhluqan kama yuhibbu al-khaliq fa huwa mushrikun bihi, qad ittakhadha min dunillahi andada yuhibbuhum ka hubbillah wa in kana muqirran bi anna Allah khaliqahu. Kuma shine at-tafriq baina man ahabba makhluqan lillahi wa man ahabba makhluqan ma'a Allah. Kaga yanzu wannan duk kaso su ne saboda Allah. To ga wani kuma shi kana son shi ne tare da Allah, ba dan yana sa Allah kana kake son shi ba. Akwai yiwuwar ma shaidani ne cikin bayan Allah, kuma ka sani, amma kana son shi, kana biyayya gare shi, kana girmama shi, wa ma a cewa ka san abokin adawar Allah ne, maƙiyin Allah ne, amma kana son shi. Yanzu ka so Allah, ka so wani Allah, ka so Allah, ka so maƙiyin Allah. Duk wanda ya so Allah ya kuma so maƙiyin Allah, to ya so wani ne tare da Allah. Wannan shine shirka. Ta yadda in Allah ba da umarni za ka karɓa, ai an ce Allah ne ce to za mu kiyaye, amma sai ga wani shi ma ya ba da nasa umarnin, kuma umarninsa ya saba wa na Allah, ka bar na Allah ka kama nasa. Wannan ka so shi ne irin soyayyar da Allah Maɗaukakin sarki baya son ta, irin soyayyar da Allah ke zargin mai yin ta a matsayin ya haɗa shi da wani, irin soyayyar da manzo Allah sallallahu bai karantar da ita ba, bayan Allah na ƙwarai ba su ɗoro akan ta ba. Wannan shine alhubbu ma'allahi la alhubbu lillah. Alhubbu lillahi yantahi ila Allah. Soyayya zuwa ga Allah, soyayya dan Allah tana karewa ne zuwa ga Allah. Ma'ana in wanda kake so ya so Allah sai ka so shi. Muntahi hubbuhu wa ibadatuhu lillah, la yuhibbuhu illa li'annahu yuhibbullah. Baya son wani sai dan wani yana son wa, yana son Allahu tabaraka ta'ala. Saboda ya san wani yana son Allah sai ya so shi. Shi yasa sai ya ce lakinnahu, sai da shi irin wannan, lima alima anna Allah yuhibbu anbiya'ahu, ya san Allah yana son annabawansa, wa ibadihi salihin, yana son bayansa na ƙwarai, ahabbahum, sai ya so su, li ajlihi, saboda son Allah da suke yi. Wa kadhalika lima alima anna Allah yuhibbu fi'l al-ma'mur wa tark al-munkarat aw al-mahzurat, ya san Allah madaukakin sarki baya yana son aikata ayyuka na ƙwarai waɗanda aka yi umarni da su, yana kuma ƙin abubuwan da aka ainihin hana, sai ya zamo ya so ayyukan alkhairi, ya ƙi ayyukan da ba a so. A habba zalika, sai ya so wannan. Me yasa? Fa kana hubbuhu lima yuhibbuhu tabi'an li mahabbatillah, sai ya zamo soyayyarsa ga wanda yake so ta bi ne ga soyayyar Allah. Ma'ana soyayyar Allah ne yasa ya bi abin da yake son Allah. Wa fara'an alaihi wa dakhilan fihi, wani ɓangare ne na soyayyar Allah kuma ta shiga cikin soyayyar Allah. Saka duk wanda ya so Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya yi biyayya wa Allah, ya so wani cikin bayan Allah saboda bawan Allah yana son Allah, to wannan bawa wani ɓangaren son Allah ne abin da ya yi, wani ɓangare ne cikin abin da ya shiga cikin lamarin Allah ya yi. Muna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da yadda muke son kanmu, sama da yadda muke son iyayenmu, sama da yadda muke son maƙwabtanmu, sama da yadda muke son kowa a duniya. Amma me yasa muka so manzon Allah haka? Allah ne muke so ya so mu. Soyayyar da muke wa manzon Allah nan saboda manzon Allah shi ya sanar da mu Allah. Kenan asalin soyayyar ta Allah ce. Saboda duk wanda ya so manzon Allah ya so Allah, duk wanda ya so Allah ya so manzon Allah. Shi yasa shi da kansa Allah da madaukin sarki yake cewa duk wanda yake son Allah to ya so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka so manzon Allah to ka so Allah. Baka so manzon Allah dan wanda dalili sai dan manzon Allah yana son Allah sai ka so shi, sai ka kiyaye dokokin Allah. To wannan ita ce soyayyar da Allah yake so, soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so. Idan kuna son Allah, manzon Allah sallallahu yake cewa fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai ya gafarta muku zunubanku. Kaga fattabi'uni, ku bi ni, mun bi Allah ne saboda wa? Mun bi manzon Allah ne saboda Allah.
Sai Allah da muka bi manzan Allah saboda shi sai ya so mu. Kina asalin soyayya ta Allah ce. Sabon manzan Allah sun nuna matuƙar soyayya ga manzan Allah, har ta kai ga suna ba da jininsu don kare manzan Allah. Amma fa ka sani, suna kare manzan Allah da ba da jininsu don kare manzan Allah saboda Allah ya so su. Kenan yanzu soyayyar sabon manzan Allah soyayyar Allah ce. To duk wanda za ka so a duniya, ka so shi saboda yana son Allah. Amma idan ka so shi tare da Allah, to ka daidaita shi da Allah. Shine idh nusawwikum bi rabbil alamin. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Mun rantsa da Allah ba mu kasance ba face cikin bata bayyananne. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, a yanda muke daidaita ku da ubangijin halittu. Saboda haka wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Bi khilafi man ahabba ma Allah, sabanin wanda shi kuma yana soyayya ne tare da Allah, faja'alahu niddallahi, sai ya so wanda ya so, ya sanya wanda yake sannan niddallahi, ya zama kishiya ga Allah. Yarjuhu, yana fata daga wannan irin abin da yake fata a wajen Allah. Yarju minhu kama yarju min Allah, yana fata daga wancan kamar yadda yake fata daga Allah. Yana fata a wajen wannan abin da yake fata a wajen Allah. Wa ya khafahu, yana jin tsoronsa. Wa yuti'u, yana masa biyayya, min gairi an ya'lama, ba tattare da ya san anna ta'atahu ta'atullahi ba, cewa biyayya ma wannan biyayya wa Allah ne ba, a shi shi din ne ke so. Amma idan na san cewa yi maka biyayya yi wa Allah biyayya ne, sai na dinga maka biyayya saboda Allah yana so in maka biyayya, saboda yi maka biyayya yi wa Allah biyayya ne, wannan irin soyayya da biyayya da ake fata kenan, irin wacce muka magana a baya. Amma na san cewa son ka ba son Allah ba ne, bin ka ba bin Allah ba ne, kiyaye dokokinka ba kiyaye dokokin Allah ba ne, kuma na kiyaye dokokinka, na so ka, na fata a wajenka, na tsoronka, to wannan na haɗa Allah da wani, na ɗauki matsayin Allah na sanya ma wannan mutumi. Wa yattakhizuhu shafi'a, ya riƙi wannan abun da ya riƙa din a matsayin shafi'a, mai ceto gare shi, shafi'an lahu, mai ceto gare shi, min gairi an ya'lama anna Allah ya adhana lahu an yashfa fihi, kuma ba tattara ya san cewa Allah ne izinin ne ceto gare shi ba. Saboda haka wannan duk maganganun na Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa, cewa soyayyar Allah da soyayyar wani wanda ba Allah ba suna da bambanci. Bambancin shine soyayyar Allah, ko wani zaka so ka so shi dan yana son Allah. Soyayya tare da Allah shine ka so wani dan wani ba dan yana son Allah ba, ba dan yana kiyaye dokokin Allah, kana son shi ne shi a karan kanshi, kuma kana bin umarninsa, kana kiyaye dokokinsa, kana kuma kaucewa abin da zai bata masa, ko da kuwa zai bata wa Allah. Wannan soyayya ce ta daidaita Allah da wani Allah. Thaniyan, abu na biyu, ubudiyyatul khawf. Mun yi magana akan soyayya, ka so ne, ka kiyaye dokokin wane, ka kiyaye, ba ka wani abin da zai taba wane saboda kar ka bata masa saboda soyayya. Wannan muka ce ba daidai ba ne ba. Soyayya ce da take haɗa Allah da wani, da kuma take kaiwa zuwa ga haɗa Allah da wani. Abu na biyu sai muka ce ubudiyatul khawf, bauta ta alkhawf, tsoro. Ya zama kana jin tsoron wani abu kamar yadda kake jin tsoron Allah. Akwai khawful tabi'i. Khawful tabi'i, khawful tabi'i shine tsoro natural, tsoro da Allah ya dan adam da shi. Idan ka ga kura za ka gudu, in ka ga zaki za ka gudu, in ka ga mota ta sharo da gudu za ka yi gudu saboda jin tsoron kada ta kaɗai ka tsallaka titi. In ka ga wani abu da zai cutar da kai za ka tsorata, za ka gudu, za ka nemi kariyar Allah. Wannan tsoro ne, amma ba irin tsoron da ake magana a nan ba. Wa min al-ibadat al-qalbiyya allati la tajuzu sarfuha illa lillahi tabaraka ta'ala ibadat al-khawf. Daga cikin ibadudduka na zuciya wanda bai halatta a jingina ta ko a tafiyar da ita face ga Allah tabaraka ta'ala shi kadai, ibadatul khawf. Akwai wato ibada ta al-khawf, jin tsoro. Wa qad amara Allah ta'ala bihi fi madhi ahlihi fi kathirin min al-ayat. Hakika Allah madaukin sarki yayi umarni da haka, yayi umarni wajen yabo Ga mutanen da suke irin waɗannan a cikin ayoyi da yawa. Wa min zalika qawluhu tabaraka ta'ala, daga ciki akwai faɗin Allah tabaraka ta'ala: innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah madaukakin sarki ce: innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a. Ku sani illa iyaka wancan shaidani ne gare ku, yana tsoratar da majibantansa, duk waɗanda suka bi shi, yana tsoratar da su da cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, abin da Allah bai saukar da dalili akai ba. Sai Allah ce: fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, shi da rundunarsa. Wa khafuni, ku ji tsorona, in kuntum mu'minin, idan har kun kasance mu'mini. Wannan aya ce ta 175 cikin suratu Ali Imran. Wato yan uwa, abin da wannan aya take nuni shine innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'u. Ai ba a ganin shaytan, yukhawwifu awliya'a, ba a ganin shaytan, amma yana tsoratar da kai. Wannan idan ba kai kaza ba, kaza zai same ka. Idan baka kiyaye ka, yana cusa maka wasi da jin tsoro a cikin zuciya, wanda wannan tsoron irin tsoron da ake yi wa Allah ne, irin tsoron da duk wanda ya wannan tsoron, idan fa ban yi kaza ba zai samun ciwo, zai hana ni arziki, zai jawo mana rashin ruwan sama, zai jawo mana masifa iri kaza. Abinda ka san ba mu iya sa ciwo sai Allah, ka san ba mu iya kawo ruwan sama sai Allah. Babu wata masifa ko wata ni'ima face Allah ne mai kawo ta, sai dai hannayenku su zama sanadi na zuwanta. To sai zama irin waɗannan masifin shaidan yana tsoratar da ku da cewa idan kuka yi kaza, kaza zai same ku. Sai ka tsorata da abin da shaidan yake tsoratar da kai, sai kai biyayya wa shaidan, kai biyayya wa rundunar shaidan. Cikinsu akwai bokaye, akwai yan tsubu, duk rundunar shaidan ne. Ka saurara su, ka karyata Allah, kai musu biyayya, to ka faɗa halaka. Sai Allah ce: fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsorona, in kuntum mu'minin, idan har kun kasance mu'minai. Kaga harfin shart ne, idan har ku mu'mine ne, to kada ku ji tsoron shaidan da rundunarsa, ku ji tsoron Allahu tabaraka ta'ala, wanda shine mahaliccin shaidan da rundunarsa. In dai har ku mu'mine ne, ku masu gaskatawa ne, masu imani ne da Allah, to Allah ya kamata ku ji tsoro. Kenan akwai ibada ta tsoro. Wanda bai ji tsoron Allah kan waɗannan abubuwan ba, sai ji tsoron waɗannan abin da shaidan da rundunarsa suke tsoratar da shi, ya zama yanzu yana bauta wa shaidan da rundunarsa, baya bauta wa Allah. Shi yasa a cikin bauta akwai alkhawfu war raja, akwai tsoro da kuma fata. Kana tsoro na fushi na Allah tabaraka ta'ala, to kai a nan sai ka ji tsoron fushin wanda ba Allah ba kan abin da kuma ya saba wa Allah. Sai kai fata a wajen wani wanda ba Allah ba cikin abin da Allah ne kawai ake fata a wajensa. Ka fada cikin halaka, ka fada cikin abin da wannan aya take magana akai. Qala Shaykh Ibn Usaymin rahimahullah, a Shaykh Ibn Usaymin yake cewa: wal hasilu, abin da yake faruwa, anna shaytana yukhawwifu kulla man arada an yaquma biwajibin. Shaitan yana tsoratar da duk wanda ya niyya tashi ya tsaya kan abin da aka umarce shi na dole. Fa idza alqa shaytanu fi nafsika al-khawf, idan shaitan ya jefa tsoro a cikin zuciyarka, fal wajibu alayka an ta'lama anna al-iqdama ala kalimati al-haqq laysa huwa alladhi yadni al-ajla ko yudna al-ajla. Yace abin da ya dace ga kowa ka sani, idan shaitan ya jefa tsoro cikin zuciyarka, abin da yake wajibi akan ka, ka san tabbatuwa akan kalmar gaskiya ba ita bace take kusanto da cewa zaka mutu. A'a, mutuwar ta Allah ce, shi yake kawo ta a lokacin da ya so, ya ɗauki wanda ya ga dama, ya far wanda ya ga dama, ya jinkirta wannan, ya tafi da wannan. Kada ka yarda ka rudu da umarnin shaidan da tsoratarwar shaidan zuwa ga abin da zai jefa ka cikin halaka. To duk lokacin da ka tashi zaka tsayi kan wani abin da shari'a ta ɗora ka a kansa, sai shaidan ya dinga tsoratar da kai. A kai zakka, yanzu wannan miliyon dokin zaka cire ka ba da zakka, zaka talauci. In dai ka ba da wannan kuɗin ya ka talauci. Kaga shaidan ya me ya tsoratar da kai da talauci.
Tsoratar da kai da talauci da kai, kai kuma sai ka gamsu cewa lallai wannan talaucin da ya tsoratar da kai da shi, idan fa ka ba da zakar nan zaka talauci. Shikenan ka shiga cikin halin la haula wala quwwata illa billah. Akwai kalolin abubuwan da shedan ke tsoratar da mutane da dama, wanda lokaci ba zai ba mu dama ba a wannan mako. Insha Allah tabaraka ta'ala, a darasi na gaba za mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Allah madaukin sarki ya haɗa mu cikin lada. Kurakurai da muka yi, muna fata, muna addu'a, Allah madaukin sarki ya mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.